Watan Allah Al-Muharram. Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, yana cewa haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Al-Muharram da watar Allah saboda girmanta da falalarta, domin Allah baya jingina wani abu gare shi sai abin da yake da daraja a cikin halittunsa, kamar yadda ya jingina Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da sauran annabawa zuwa ga bautarsa. Muharram yana cikin watanni huɗu masu alfarma. Imamul Kurɗubi radiyallahu anhu ya ce, Allah ya keɓanci watanni huɗu masu alfarma ne da ambato da kuma hani da yin zalunci a cikinsu saboda girman sha'aninsu, duk da cewa zalunci haramun ne a kowane lokaci.
Wannan haka yake tabbas, saboda jamhurin malamai sun tafi akan haka, kamar Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i. Ana so a yawaita azumi a cikin wannan wata na Almuharram, kamar ranar azumin 9 da 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Allah ya raya ni zuwa shekara mai zuwa, zan azumci ranar 9 ga watan Almuharram. Hadisin yana nan cikin Muslim mai namba ta 1132. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa game da azumin ranar 10 ga wata Almuharram, Ashura, ina kyautata tsammanin a wurin Allah, Allah ya kankare zunubin shekarar da ta gabata. Hadisin shi ma yana cikin Muslim mai namba ta 1162. Azumin ranar 9 ga wata zai kama ranar Laraba, sannan kuma azumin 10 ga wata zai kama ranar Alhamis. Kada ka yi baƙin cikin tunatar da ɗan uwanka wannan saƙo, ka yi ƙoƙari ka sadar da wannan alkhairi ga 'yan uwanka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.